16 ga watan Agusta, muna Friday da ƙarfe 3:40. Da fatan muna lafiya.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Al'ummar musulmi na faɗin duniya, musamman kamar Togo, Nigeria, Liberia, Libya, Saudiya, Saudi Arabia, Tanzania, Burkina Faso, Mali, South Africa da sauran ƙasashe, ina kowane fatan alkhairi. Mutane da yawa suna ta ƙorafi akan suna ta tuntuɓa ta a Facebook, insha Allah, amma bana samu ina mai musu da reply da garaje. To wasu lokutan abubuwan ne suke yin yawa, sai kaga cewa an tara min saƙonni da yawa da yawa, insha Allah. Wannan shine dalilin da yasa nake a kowane bidiyo na, kowane hoto na, nake ɗora namba ta, nake cewa namba ta WhatsApp ko kira, insha Allah. Domin a duk lokacin da aka tara min da saƙonni a Facebook, sai in rasa wanne ne ma zan amsa. To sai a hankali a hankali sai na riƙa amsawa. Amma mutum da zaran ya mun magana a Facebook ban wannan ba, mutum zai iya ɗaukan namba ta ya mun magana a WhatsApp, insha Allah. Kana yin magana a WhatsApp za ka samu amsa da izinin Allah ba tare da ɓata lokaci ba. Ina kowannen ku fatan alkhairi. Al'ummar musulmi na faɗin duniya, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Na ɗauko bidiyon mu, insha Allahu, na aiki, insha Allah, na ɗora muku a farko, insha Allahu. Sai kuma wannan jawabin da nake so in gabatar muku da shi da izinin Allah. Eh, a yi haƙuri, a yi haƙuri, insha Allahu. Sannan kuma duk wanda ya mana magana a Facebook, mutum zai iya ɗaukar number mu ya mana magana a WhatsApp, insha Allahu, domin mu bashi tabbaci akan ingancin kowane aiki yake buƙata, insha Allahu. Sannan kuma mu aiwatar da shi, mutum ko ya zo da kanshi, insha Allahu, ko kuma ya aika mana da kuɗi mu siya kayan aiki mu gabatar masa da aiki, ko kuma misali, insha Allahu, da izinin Allah ya zo inda muke domin mu gabatar masa da aiki. Adireshin mu shine kudu maso gabas tsakanin Kamaru da Najeriya, Saleta, Sabuwar Unguwa, gida na 306. Ina kowannen mu fatan alkhairi.